Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan cikin wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri. Mun zo muku da babban laƙani mai ƙarfin gaske, insha Allahu ta'ala. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da suke so Allah ya musu buɗi a harkar kasuwancinsu, kuna so Allah ya muku jalabi na samun kwastomomi, kuna so Allah ya muku jalabi na samun jama'a, kuna so ciniki ya riƙa zuwa muku ta ko'ina gabar da yamma, kudu da arewa. Kuna so jama'a su riƙa zuwa wajen ku siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, manya da yara. To ku yi amfani da wannan sirrin, za ku ga buɗi a harkar kasuwancinku da yardar Allah. Duk ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki, kana so Allah ya maka jalabi na samun kwastomomi, kana so Allah ya maka fatahi na samun ciniki. To ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka da yardar Allah. Ko kuma mace ne ke, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki, kina so Allah ya miki jalabi na samun kwastomomi, kina so Allah ya miki fatahi na samun jama'a, kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancin ki, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancin ki da yardar Allah. A wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, insha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye, insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031, insha Allahu. Duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Duk ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenka siyayya, kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki, kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a yanda mutane za su riƙa zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. To ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka da yardar Allah. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki, kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a. To ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace, kuma dukkan abun da kake sayarwa, kuma dukkan abun da kike sayarwa, in dai harkar ka saye da sayarwa ne, in dai harkar ki saye da sayarwa ne, to ɗan kasuwa namiji ko mace, ku yi amfani da wannan sirrin, Allah zai muku buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajen ku siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata da yardar Allah. To yanda ake amfani da wannan sirri shine, idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi wannan sirri, ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa kina so za ki yi wannan sirri, to da farko mace ko namiji mutum zai samo farar takarda, zai samo tawada, zai samo alƙalami. Kamar yadda ka ga an yi rubutun nan, kai ma haka za ka rubuta. Kamar yadda kika ga an yi rubutun nan, ke ma haka za ki rubuta.
A tsakiyar hatimin nan za ku ga an sa annasu, to kuma annasu za ku saka. To bayan mutum ya saka, sai mutum ya naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama laya nan, to mutum zai je zai ajiye ta ne. To mutum zai tashi ƙarfe 12 na dare, ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi idan 12n dare ta yi. Sai mutum ya tashi sai ya alwala. Idan mutum ya alwala sai ya zai sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko Fatiha, sai ya karanta Suratul Waqi'a. Raka'a ta biyu ma Fatiha, sai ya karanta Suratul Waqi'a. To bayan mutum ya yi sallama, to sai mace ko namiji, sai mutum ya ɗauko wannan layar da kayin ko kika yin, sai mutum ya ɗaura a saman carbinsa. Bayan mutum ya ɗaura, sai ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rab" sau uku. Bayan mutum ya faɗa da sai ya ƙudurce niyya, sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin Ya Laɗifu da niyyar Allah kamar buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, manya da yara. Haka namiji ɗan kasuwa zai faɗa, haka mace 'yar kasuwa za ta faɗa. To sai mutum ya juya ya kalli arewa sai ya Laɗifu 1000, sai ya kalli yamma ya Laɗifu 1000, sai ya kalli kudu ya Laɗifu 1000, sai ya juya gabar sai ya Laɗifu 1000. Kaga an haɗa 4,000 kenan. To kullum mutum zai yi haka ne tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo fararen zakaru manya guda uku, sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadaka. Ita kuma wannan layar za a je jikin randa ta ƙasa sai a tona rami sai a binne. To wallahi duk ɗan kasuwan da wannan zai sha mamaki da yardar Allah, 'yan uwa.